An tabbatarwa da alƙalan wasa da suke alƙalanci a gasar Firimiya ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar alƙalan wasa ta ƙasa da cewa su kwantar da hankalinsu. Hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta ƙasa NFF ba za ta bari a dinga cin zarafin alƙalin wasa ba. Shugaban kwamitin da ke lura da alƙalan wasa na hukumar ta NFF, Sharif Rabiu Inuwa Alan, wanda shine shugaban hukumar lura da wasannin ƙwallon ƙafa ta jihar Kano, shine ya tabbatar da haka a lokacin da ya jagoranci buɗe jarrabawar da alƙalan wasa suke yi karo na biyu bayan da aka kammala zagayen farko na gasar Premier ta ƙasa aka kuma fara zagaye na biyu. Sharu ya koka da yadda aka ci zarafin alƙalan wasa a wasu daga cikin wasanni na gasar Premier ta bana, yana mai cewa sun kuma gano yadda ake cin zarafin alƙalan wasan a ɗakin sauya kayayyakin wasanni, inda ya tabbatar da cewa za su sanya kafar wando da dukkan waɗanda suka tasamma cin zarafin alƙalan wasan, inda a ɓangare guda ya buƙace su da su ci gaba da zage dantse wajen kasancewa masu gaskiya. Ƙungiyar marubuta labarin wasanni ta ƙasa reshen jihar Kano ta aiki da saƙon gaisuwa tare da alhini ga hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars har ma da iyalan marigayi tun manaja na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars Kabiru Baleria, wanda ya rasu a ranar Talata bayan ya sha fama da doguwar jiya, inda marubuta labarin wasannin a wata takarda mai ɗauke da sa hannun sakataren ƙungiyar Muhammad Mansur Ibrahim suka bayyana rasuwar tasa a matsayin wani babban rashi da za a daɗe ba a cike giɓinsa ba, kuma sun bayyana Kabiru Baleria a matsayin aboki na kusa ga marubuta labarin wasanni reshen jihar Kano. Hukumar lura da wasannin ƙwallon raga volleyball ta ƙasa ta gayyaci 'yan wasan ƙwallon raga su takwas ɓangaren mata domin su shiga sansanin ɗaukar horo a garin Kaduna a shirye-shiryen tunkarar zagaye na biyu na wasannin neman zuwa wasannin Olympic da za a gudana a birnin Tokyo a wannan shekarar. Haka kuma hukumar ta tabbatar da cewa za a gudanar da waɗannan wasannin share fagen ne a babban birnin tarayya Abuja. Daga cikin ƙasashen da ake sa ran za su halarci wannan wasanni sun haɗar da mai masaukin baƙi Najeriya, Zambia, Cape, Kenya da kuma ƙasar Congo, wanda dukkaninsu ana sa ran za su iso Najeriya a ranar 4 ga watan Maris mai kamawa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Zinedine Zidane ya bayyana cewa ba shi da tabbacin cewa ko Eden Hazard zai iya ci gaba da fafata wasanni a ragowar wasannin kakar wasa ta bana. Hazard dai ya samu ƙaramar karaya ne a ƙafarsa a wasan da Levante ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ci 1-0. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shirya cewa za ta iya amincewa da tayin da aka yi masu na su siyar da ɗan wasan gabansu Pierre-Emerick Aubameyang a kakar wasa ta baɗi domin gujewa rasa ɗan wasan mai shekarun haihuwa 30 ba tare da kokwabo ba. Wani labarin kuma na nuni da cewa har yanzu ƙungiyar ta Arsenal bata karaya ba wajen cewa ko ɗan wasan zai sake rattaba hannu domin ƙara kwantiragin da zai ci gaba da zama a ƙungiyar. A watan kenan Musbahu Bala ce ɗayan gurasa daga fagen wasan.